أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu, muna yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a wannan fili namu mai albarka, filin tambayoyi da amsoshi, wanda muke gabatarwa da babban malaminmu a Sheikh Muhammad bin Uthman, babban limamin Masjidus Sahaba Kundila kan titin Maiduguri da ke birnin Kano. Muna wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ‘yan uwa musulmi, kamar kullum mun dawo da tambayoyinmu waɗanda suka shafi al'amura na addinin musulunci, yanda za mu fahimci shari'o'i na gaskiya da kuma karkatattun fahimta a mayar da su miƙaƙƙu ɗoɗar yadda za a fahimci musulunci yadda ya kamata. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Malam, kamar kullum muna tambayoyi kamar haka.
To bismillah, Allah ya mana muwafaqa, ya datar da mu, ya sa mu faɗi daidai, mu fahimci daidai, mu kuma aikata daidai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Allahumma amin. To malam, tambayar mu ta farko takarda take cewa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, menene hukuncin aiki a bankunan riba ko kuma yin mu'amala da su? Ma'ana ina fahimtar kenan kamar ajiya a banki ɗin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wannan mas'ala manya-manyan malamai a fagen karatu da kuma majalisai-majalisai na karantar da ilimi sun tattauna wannan mas'ala.
Na'am.
Kuma mas'alar tana cike da wato kamar ka ce, ba zan ce sarƙaƙiya ko wahala ba, amma suna da bukatun faɗaɗa bayani saboda la'akari da halin da duniyar musulmi ta shiga ciki a yau.
Na'am.
Na taɓa magana mai kama da kafin na amsa cewa irin wannan matsalar sai ka kalli ƙasa a yanayi uku.
Na'am.
Misali, akwai ƙasashen da gaba ɗayansu musulmi ne. To su waɗannan ba su da wani uzuri na aiwatar da wani tsarin banki in ba na musulunci ba, dole musuluncin za a bi.
Na'am. Na'am.
Misali, idan ka ce ƙasashen da ke yankin da ake kira Gulf, ƙasashen Khalij, Saudiya, Qatar, Bahrain, Kuwait, yani Oman da sauransu misali, hatta irin su Yaman da irin su Misra.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai ƙasashen da tare da Misra akwai Kirista cikinsu misali, sauran ma akwai, amma inda suke da aglabiya.
Na'am. Na'am.
Kashi na biyu, ƙasashen da mafiya yawa ba musulmi ba ne. Misali, mutum yana zaune a Ingila, yana zaune a Rasha, yana ƙasashen Scandinavia. Akwai musulmi kuma a wurin, harkokin banki na shafar su, har ma a ɗauki mutum aiki a banki saboda yana da ilimi, ya zo da kwali.
Na'am.
Akwai kuma ƙasashen da zaka iske mafiya yawa musulmi ne, sauran ba musulmi, kamar Najeriya misali, wanda akwai tarayya cikin masalih mushtaraka.
Na'am.
To idan za ka yi bayani kan wannan sai ka kalli ƙasashe a matakai uku, kar kai kuɗin goro.
Na'am.
Ƙasa kashi na farko waɗanda suke musulmi mafiya yawa, babu dalilin wani aikin banki a wurin, dole komai tafi tsarin musulunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙasa kashi na biyu wanda suke ba musulmi ba ne, ko musulmi Allah ya ƙaddara musu zama a wurin, kuma dole aikin bankin ya shafe shi, aka ce ga aikin banki, kaga sai ka kalla.
Na'am.
Sannan kuma ƙasa irin tamu. Bayan mun ji wannan, to sai mu je ɗoɗar zuwa ga shi kansa hukuncin aiki a bankin.
Matsalar hukuncin aikin a banki, matsalar ta ɗoru ne akan me ake yi a wurin.
Na'am.
Tare sa aka yi tambayar. Eh, saboda bankuna a yanda suke a yau suna tallata riba.
Na'am. Na'am.
Ita kuma riba Allah ta'ala ce idan ba ku bar cinta ba zan yaƙe ku. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin.
Na'am.
Sai ce fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi.
Na'am.
Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun.
Na'am.
Ku bar riba ko zan yaƙe ku. To aikin da aka ce har Allah zai yaƙi mutum akai, to lalle wannan aikin kabira ne min al-kaba'ir.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kafin wannan aya in ka koma farko farkon shafi a Bakara, to ina nufin a yani ayar da za ta kai ka daga nan sai shafin da ke magana akan bashi.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce alladhina ya'kuluna riba.
Na'am. Wato shafin daga shi sai doguwar ayar bashi.
Madalla Allah ta'ala yana cewa illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba har zuwa ƙarshe.
Ay alladhina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗanda suke cin riba ba za su tashi daga kabari ba illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba.
Na'am. Mithlu riba. Na'am.
To kaga nan ya ce waɗanda suke cin riba ranar kiyama za su taso daga kabari ne kamar da shaiɗan ya buge shi. Ashe riba haramun ne. Nasoshi ga suna hadithin Samurah ibn Jundub, Annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna masa wasu mutane, hadisi ne tabbatacce, ga wani mutum a cikin ruwa mai cike da ɗoyi, ga ruwan gyambo, ga ruwan ƙazanta najasa, yana hambudar wannan ruwan, in zai fito sai a dake shi da dutse ya koma.
Sallallahu alaihi wasallam. Assalam.
Ya ce ya Jibril, menene wannan? Ciki sai ce wannan su ne akalatun riba min ummatik, maciya riba. To a kenan sai aka samu wannan babban laifi ya yaɗu a yau.
Na'am.
Ba ma yaɗu ba ne, har ma an samu ana gyara shi cewa ana kiran riba da suna interest. Don haka aiki a cikin banki a asalinsa haramun ne. Ita ce fatawar Ashekul Albani.
Na'am.
Na kai ga amsa kenan.
Na'am.
Imam Al-Albani da aka tambaye shi cewa yake ai aiki a banki irin na zamani haramun ne.
Na'am.
Ya ce kai ko ka zama mai shara ma a bankin.
Insha Allah lebura.
Shara shara.
Na'am.
Dalilin sai ce domin ya ce wala ta'awanu alal ithmil udwan wattaqullah. Kar ku taimaka kan ɓanna.
Gaskiya ne.
To wannan fatawar kenan, domin in ya tabbata riba ce kuma haka ne, to Allah ya haramta.
Na'am. Gaskiya ne.
To bayan mun ji wannan, to sai mabota ilimi suka hangi to shikenan tare da wannan haramcin kuma sai kuka samu kanku a wani yanayin da bankin nan ya zama shine ƙashin bayan rayuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko hajji zaka banki sai ya shigo da ƙinka da sanka, kai ko da ba ka ɗora ko da ka kai ajiya, yanzu ba za ka ajiye miliyan 1 a gida ba ko miliyan 2, sai ka je banki.
Sosai, sosai, sosai. Ba zai yiwu ba. Akwai ba kwanci ba aminci.
To sai ya zamanto al'amarin ya wani rikide, ma bar dukiyoyi a hannun waɗanda su ba musulmi ba, suka ce ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Ma'aikata an tilasta dole sun koma banki albashi.
To, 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 to dole da ƙinka da sanka.
Na'am.
To bisa wannan la'akari ga wancan haramci ga wannan matsalar, ko mu kalli haramcin, na'am mun yadda haramun ne, Allah ne mun imani. To amma a lokaci guda kuma akwai mafasid masu tarin yawa da idan kuka bari maslaha ku za ta lalace.
Da za su biyo baya. Na'am.
To sai ka auna ka'idar wato inna dar al-mafsada musallatun ala jalbil maslaha. To tunda yake haka ne, mutum zai shiga aiki a banki yana yadda da cewa ainihin akwai haramci ciki, amma zai shiga da zimmar ta ina zai iya kawo gyara.
Na'am.
Saboda haka ya danganta gani mutum wanda ya shiga dan kuɗi dan neman abin duniya, shi ya san amsar da zai ba Ubangiji.
Ba wai neman kuɗi ba. Na'am.
Amma hukuncin kenan. Shi yasa mafitar a tashi a samar da tsarin banki na musulunci.
Na'am. Na'am.
Kuma gashi na an fara irin su Jaiz, irin su misali Stanbic suna da ainihin window.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah, Jaiz Bank.
Na samu labari ma ɗaya bankin ko Liberty Bank ne.
Na'am.
Akwai dai bankin da su ma sun taso yanzu za su fara abin nan.
Na'am.
Da haka wannan ita ce amsa akan wannan. Aiki a banki a yanda yake laifi ne a asalinsa.
Na'am.
Ba kuma abin da zai sa ka ce ba laifi ba ne. Illa iyaka larura ta zo a zamani bisa larura har Allah ta'ala ya kauda mana.
Na'am.
Wanda ya samu kwanciyar hankali yana ganin babu komai, to ya san amsar da zai ba Ubangiji. Domin Allah ba canza dokar yayi ba.
Gaskiya ne.
Bai ce riba halal ba ce, kuma riba ake yi ko da an gyara mata suna interest, wannan kuskuren ba canzawa.
Na'am. Tana nan dai da sunanta. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
To akramakumullah, idan tunda larura ta iya sa mutum misali yayi ajiya a banki dole.
Na'am.
To idan yayi ajiyan nan in yana account ɗin saving zai iya samun riba a cikin kuɗinsa sun ƙaru.
Mm.
To shin ya karɓi wannan ribar tunda ta ƙaru a kuɗinsa ko da shi ba don haka ya zo Yi ajiyan ba ko dai zai barwa bankin ko ya
A bisa larura, in har mutum ya zama dole ya je ya yi ajiya a banki a zamanin yau, wanda gun ma'aikata ma dole ne sai ka buɗe account a banki, ka buɗe hisab.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To idan ajiya ce, idan kuɗin ajiya ne, wato ainihin savings kamar da ake cewa, wanda suna zuba maka kuɗi.
Na'am. Mm. Na'am.
Abin da ya fi kamata a wajen cike fom, in har ka samu dama an tambaye ka, ce bana buƙata samun ko kobo a matsayin riba.
Na'am.
Ya faru gare ni wataran a shekaru da yawa, na je wani banki a kudancin Najeriya, nace da su bana buƙata ku samun ko kobo.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Nace ni musulmi ne, bana buƙatar interest ɗin.
Na'am.
Sai wani ce to ai idan ba haka, idan kai haka ai kuɗin za a ɗiba a yi kaza. Kace to ai ba nawa ba ne.
Mm.
Tsarin ne ya ce nawa, mahalicci ya ce ba nawa ba.
Ya ce ba nawa ba ne.
Saboda haka ban damu da wanda ya ce nawa ba ne.
Tsarin mahalicci kuma shi za a bi.
Tunda ba nawa ba ne, yauwa.
Na'am.
Kyansa current da kake ajiya ka biya su ladan aiki. Abin da ya kamata kenan.
Na'am. Na'am.
To amma je ka, na je ne ajiya a banki saboda larura, wannan sai mu ce ba ka da matsala. Matsalar in ka aje 100,000 aka ƙara maka abin da ake kira interest, to baya halatta ka ci.
Na'am.
Amsa kenan. Baya halatta ka ci.
Na'am. Na'am.
To ya za ka yi da shi? Wasu suka ce ka ɗauka ka yar, haramun ne shi kuma ya zama mafsada.
Mm. Na'am.
Sai dai ka ɗauka ka kai inda a amfana, ka kai makaranta, ka ba marayu, ka taimaka wajen ilmantar da addini, sai dai ba ka da ladan ko kobo.
Na'am. Mm. Na'am. To.
Saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari.
Na'am. Na'am.
Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Tunda ya tabbata haramun ne in ka bar sadaka, shi da aka bashi ya ci halal.
Na'am. Mm.
Dan sun ce kuɗi guda shida kar ka tambaya ko daga ina ne.
Na'am.
Amma shi ba shi da lada. Wannan ita ce mafitar ƙwarai da gaske.
Saboda ba tsarkakakke ba ne.
Saboda haka amsar tambayar kenan, idan har ka je kai ajiya a savings, ka gaya musu baka buƙata.
Na'am.
Idan ko baka faɗa ba suka dinga sa maka, to ka yi lissafin ga naka, ga abin da ya ɗoro aka yi na haramun na riba, kar ka ci.
Mm.
Ka kai inda ya kamata ka kai, amma kai baya halatta ka ci ko ka ciyar da wanda ainihin ya zama wajibi akan ka ka ciyar da shi.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Masha Allah. To alhamdulillah, takardar mu ta gaba take cewa, Malam, menene bambanci tsakanin tawadu'u da kuma wara'u? Wato ƙanƙan da kai da tsantseni, menene bambanci tsakaninsu?
E, kalmar tawadu'u wato na nufin ƙanƙan da kai.
Na'am.
Shi ko wara'u shine wato yin kaffa kaffa.
Na'am.
Ka nisanci abin da zai iya jawo maka matsala a lahira. Ana kiran wannan wara'u.
Na'am. Na'am.
Ya bambanta da zuhudu, amma tun da tambaya akan tawadu'u, to tawadu'u shine ƙasƙantar da kai domin neman yardar Allah.
Na'am. Mm. Na'am.
Kishiyarsa shine girman kai.
Na'am.
Misali idan ka kalli wasiyar Annabi Luqman, Allah ya ƙara masa aminci, a cikin suratul Luqman tun daga aya ta 12 zuwa aya ta 19, shafi guda, ya ma ɗansa wasiya ɗai-ɗai-ɗai guda 10.
Na'am. Amin. Mm. Na'am. Na'am.
Daga cikin wasiyar sai ce me? Wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Na'am. Wala tamshi fil ardi maraha. Mm. Na'am.
Waghdud min sautik waqsid fi mashik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir.
Fi mashika waghdud min sautik. Na'am. Na'am.
Kaga suna magana kan tawazu ne, domin da ya ce ainihin wala tusa'ir khaddaka linnas, kar ka dinga kumbura wa mutane kunci dan matsayinka, dan kuɗinka, dan iliminka, dan kyanka, dan ƙabilarka, dan ƙasanka.
Mm. Mm. Na'am.
Mai tawazu baya wannan.
Gaskiya ne.
Sai ce Allah baya son kullu muhtal, kowane irin mai rangaji, fakhur, mai kakaci.
Na'am. Allah ka sa.
To kaga amin, kaga tawazu kenan. Tawazu shine ana gane alamar tawazu in kaga mutane ka ce da su assalamu alaikum, ka saki fuska ga mutane.
Mm. Na'am. Tawadu ne wannan.
A ƙwarai da gaske, kar ka ringa jin cewa kai ka isa,
Na'am. Na'am.
ko da ka isan kuwa.
Na'am.
Shi yasa aka ce in kai tawazu'u sai ka zama kamar tauraruwa.
Mhm.
Tana sararin samaniya amma ana ganin hotonta a fuskar ruwa.
Na'am.
Saboda gata tana da matsayi, in ka ce za ka kamo ta sai ka je sama.
Ba zai yi ba.
Amma saboda tawazu gata a ƙasa.
Na'am.
In ka kai girman kai sai ka zama kamar hayaƙi.
Na'am.
Shi hayaƙi akwai shi da girman kai. Yana so ya je samaniya amma uwarsa na ɗaki, ita ce wuta.
Mm.
In ka watsa mata ruwa sai tashi daga aiki.
Na'am.
Wannan ita ce magana Abu Tammam. Ya ce tawada takun kan najmi laha li nadirin ala safahatil ma'i wa huwa rafi'u.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wala taku kad-dukhani ya'lu bi nafsi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'u. Tawadu'u kenan, kaskantar da kai. To sai dai a lura.
Na'am.
Ba a yin tawadu'u dan abin duniyan wani. Wani zai iya tawadu'u, kaskantar da kai na munafinci.
Na'am.
Ya kwantar da kai, ya yi sumi-sumi mummunin kare, in ji masu magana.
Mm.
Dan ya ci kuɗin wani, ya ci kuɗin wani, ya yi yaudara, ya yi makirci. To wannan ba tawadu'u ba ne.
Na'am.
Wanda za ka yi musu tawadu'u, Allah mahalicci, ka kaskantar da kai gare shi.
Na'am. Mm.
Aka ce annabi ya ce ka yi tawadu'u, ka bi.
Na'am.
Malami da ya nuna maka Allah da manzon Allah, ka yi masa tawadu'u ba dan shi ba sai dan ya zama dalili zuwa ga Allah da manzo.
Na'am.
Amma ba tawadu'u ba ne mutum ya nuna maka halaka ka kwantar da kai, Allah gafarta malam.
Mm.
Ya halatta maka haram.
Na'am. Mm.
Ya haramta ka ce Allah gafarta malam. To wannan ba tawadu'u ba ne, kaskantar da kai ne.
Na'am.
Ko ka iske mutum an san fajiri ne, ya saci dukiyar jama'a, a ringa kaskantar da kai saboda shi.
Mm.
Wannan wulaƙanta kai ne.
Na'am. Na'am.
Kuma girman kai haramun ne, amma girmama kai wajibi ne. Da bambanci tsakanin girman kai da girmama kai.
Na'am. To.
Shi yasa suke cewa wato la takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika minka an-naqs fi ad-din wastarziq Allah mimma fi khaza'inihi fa inna dhalika bayna al-kafi wan nuni.
Na'am. Mm. Na'am.
Ma'ana kar kaskantar da kai dan wani makhluki dan yana da shi. Wannan wulaƙanta kai ne.
Mm. Na'am.
Nemi azurtawar Ubangiji, shine wastarziqillaha mimma fi khaza'inihi.
Na'am.
Allah ya azurta ka, wannan bainal kafi wannan ya ce kunne kawai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan a taƙaice shine tawadu.
Allah ka azurta mu.
Allah ka sa mu yi tawadu yanda Allah yake so ba dan amma zuhudu kace ko?
Na'am. Amin. Amin malam. Sai wara'u.
Warau kuma na faɗa shine wato ka nisanci duk abin da zai iya jawo maka matsala a lahira.
Na'am.
Kenan duk gaba ɗaya ayyukan sabo ka nisance su, wara'u ne.
Mm. Na'am.
Barin shirka wara'u ne, barin nisanta zina wara'u ne, nisanta dukkanin kaba'ir, duk abin da yana daga cikin sha'aninsa ya jawo mutum fishin Ubangiji, to ka bar shi.
Na'am. Mm. Mm.
Hadha yusamma wara'an.
Allah kiyashe mu.
Aina Allahumma ya rabbal alamin.
Allah kiyashe mu. To tambaya ta gaba malam. Wannan ya ce malam, menene hukuncin azalu a musulunci? Kuma menene bambanci tsakaninsa da ƙayyade iyali?
To kalmar azlu shine idan mutum yana kwanciya da matarsa
Na'am.
a daidai lokacin fitar maniyyi, sai ya janye jikinsa, ya fitar da al'aurarsa daga tata al'aurar, in ya so ya zubar da wannan ruwan maniyyi a waje.
Mm. Na'am.
Wannan shine azlu.
Na'am. Na'am.
Ma'ana azlu na nufin tumanya.
Na'am. Tumanya.
Tumanya ko ka ce ciruwa, ka bar abu.
Na'am. Mhm.
Wato ya tumanya gabarinta, ya zubar da maniyyinsa a waje jikinta.
Na'am.
Wannan shine azlu.
Na'am.
Cikin ruwaya mun kasance muna azlu, Qur'ani na sauka, manzon Allah bai hana mu ba sallallahu alaihi wasallam.
Hadisan Jabir kenan.
Ai ƙwarai da gaske, hadisin Jabir da Abdullahi al-Ansari, mun kasance muna yin azlu, Qur'ani na sauka, manzon Allah bai hana mu ba.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Me yake suna maka nan? Eh, da abun nan haramun ne da an hana.
An hana. Na'am.
Tare da cewa annabi ya ce zalika alwa'dul khafi.
Na'am.
Wannan wa'adu ne, ma'anan wa'adu da alhamza ba wa'adu da an baki ba.
Mhm.
Kalmar wa'adu kamar ka ce kashe jariri ne. Ya ce wa idhal mau'udatu da alhamza.
Na'am. Su'ilat. Na'am.
Ito amma wannan ba yana nufin bayanin haramci ba ne.
Mhm.
Kawai bayanin kaifiyya ne. Domin cikin 'ya'yan mani kila akwai yiwuwar da ya shiga cikin kwai da an samu halitta.
Na'am. Ɗan halitta. Na'am.
To amma wannan ai bai abin nan ba, tunda ai mutum yakan yi mafarki maniyin ya zube misali.
Gaskiya. Mm. Sosai, sosai.
Akwai wanda ruwan maniyyi in ya tare masa kusan sai kusan haukace.
Na'am.
Halitta ne.
Na'am.
To don haka azalu bisa magana mafi kyau ba za ka ce haramun ba ne.
Na'am.
Ya halatta ga mutum ya yi, amma ya zama iyalinsa da saninta, ta kuma yarda, don kada zama shi ne yake samun amfanin abun, ita kuma kila tana ƙwaruwa.
Na'am. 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 Ita kuma babu.
Yana daga cikin mu'amala mai kyau in har za a yi wannan abun ta sani ya sani, amma ban san wani nassi da ƙar za ka ce haramun ba ne.
Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
To ya ce menene bambancinsa da tsarin?
Bambancinsa da ainihin ƙayyade iyali ya danganta ga niyyar mai aikin.
Na'am. Mhm.
An gane ko?
Na'am.
Lokacin da wani mutum ya ce Rasulullah, ina da baiwa, ina son mata azalu amma ba na son ta haihu kai.
Mm.
Shi je kai, idan Allah ya yi nufin halitta ba za ka hana ba.
Gaskiya ne.
Kuma ka gani ko? Saboda haka ƙayyade iyali kuwa wani abu ne wanda yake baƙo ya zo wa musulmi da zimmar ina iya ce ai mata makirci al'ummar musulmi ɗin.
Mm. Na'am.
Saboda haka idan mutum ya yi Da niyyar ƙayyade iyali ne, to hukuncinsa hukuncin wannan niyya ɗin.
Na'am.
Yanzu misali ka ɗauka dangane da aure, ya dangane da jinin haila, manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, isna'u kulla shay'in illa nikah.
Illa nikah. Na'am.
In mace na jinin haila ku yi duk abin da kuke so banda saduwa
Na'am.
a cikin farji kenan. Da ya ce illa nikah. Da ya ce isna'u kulla shay, azalu na ciki.
Na'am.
Ai da sai ce illa al'azal.
Na'am.
Ko ya faɗa? Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, bai faɗa ba. Sallallahu.
Ma'ana a nan tare da cewa azalu ai saduwa a cikin ainihin inda aka hana saduwa ne a yanzu. To ai daga ciki saduwa wasa a kai ga fitar da shi ma ɓangaren azal ne, zai iya ɗauka wannan ma'anar.
Na'am. Na'am.
Fitar da maniyyi da jin daɗi tsakanin mata da miji.
Na'am.
Saboda haka mu sake koma kan zancenmu, bambanci tsakaninsa da ƙayyade iyali. Ƙayyade iyali wani shiri ne na musamman, kuma yana da manufarsa, yana da hanyoyin da ake bi, yana da abubuwan da mukawwinat components nashi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi wannan baya halatta bisa fatawar malamai fiye da shekara 20 da ta wuce a Jidda suka ce haramun ne, laifi ne, ma Allah mummunan zato ne.
Na'am.
Saboda haka idan mutum ya azul da wannan niyyan ne, to hukuncin azalun ya tashi daga halacci ya koma haram saboda dalilin da ke rataye da shi.
Na'am.
Amma asalinsa bayani ya riga gabata. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Masha Allah. To sai takardar mu ta gaba wadda mai tambaya ke cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, menene asalin bikin da 'yan Shi'a suke yi ranar 10 ga Al-Muharram har ma suna yanka jikinsu? Menene asalin wannan?
Ba shi da asali a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi da asali. Wahayi ne daga wahayin shaiɗan.
Na'am.
Ba musuluncin da Allah ya ce a yi ba ne, ba karantarwar da Allah ya aiko annabin Allah da wato ita ba ne.
Na'am.
Wani abu ne daban. Saboda haka in kana maganan asali ne, to ai asali iri biyu ne.
Na'am.
Akwai al-aslul karim da al-aslul la'im, ko al-aslul salim da kuma al-aslul saqim.
Na'am. Na'am.
Asali nagartacce da asali mara lafiya. To wannan mara lafiya ne.
Na'am.
Babu dalili. Kowa na iya abin da yake, sai dai lahira nan tafe Allah zai hukunta kowa kan abin da ba shi da asali.
Subhanallah.
Wani addini za ka zo ka ɗauki takobi ka dinga sara kanka, ka yaɓa ma bayan ka takobi bayan malam ya dare, kuma a koma ana ɗinke maka daga baya.
Subhanallah.
Ina manzo Allah ya karantar da wannan?
A wani hoto na taɓa.
Ta ina wanda za ka kira shi zuwa ga musulunci zai san wannan addinin musulunci? To sai dai Allah ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur.
Gaskiya ne. Fama lahu min nur.
Duk wanda Allah bai sa masa haske ba, kai za ka iya?
Ina Allah ka sanya mana haske.
Afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin? Haka Allah ya ce.
Na'am.
Yau kai za ka tilasta mutane sai sun imani? Ƙyale su da duk wani ɓatacce lahira na zuwa.
Na'am.
Saboda haka in dan ta maganan asali ne, musulunci bai karantar da wannan ba. Kuma na tabbata masu hankali ma ciki za su fahimci kai wannan abu anya kuwa.
Na'am. Na'am.
Hankali ballantana kuma nakali.
Gaskiya ne.
Wallahi duk mai hankalin duniya zai ce anya, anya wannan shine abin da Ahlul Bait suka karantar da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Subhanallah.
An martaba su, an kimanta su, an mutunta su. Shi yasa da yawa daga cikin ma'abota hankali kan bar wannan mazhabar idan karatu ya ratsa su.
Na'am.
Fatan mu Allah ka samu ga ina gaskiya take, ka ba mu ikon bi, ina ƙarya take ka ba mu ikon guje mata.
Amin. Amin. Amin.
Ina.
Amin. Amin. Har na taɓa gani a wani hoto malam, ƙaramin yaro wata uwa ta ɗauko shi, shi ma ana yayyanka jikinsa.
Eh. Eh, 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 ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ɗan ƙaramin yaro.
Wahayin shaiɗan ne.
Allah ka kiyashe mu.
Wanda ka ba shi da asali.
Allah ka ƙara mana shiriya.
Allahumma amin. Abin da muka sani ranar 10 ga Ashura, addu'a hadisi ake, ina nufin ainihin azumi ake.
Na'am.
Cikin hadisin Abu Qatada al-Ansari cikin Muslim.
Na'am.
Ai azumi, azumin ranar Ashura kan kankare zunubin shekarar da ta wuce. Hatta bukukuwan da ake yi, sallar gani, cika ciki da waye biyan kuɗin shara, duk ba su da asali.
Na'am.
Hadhihi taqalid, al'adu ne.
Na'am. Na'am.
Abinda suna ta ce kenan a yi wannan azumin, ko kai azumi 9 gare shi tasu'a da kuma 10.
Na'am.
Amma wancan abin da ka ji na bayani, bayani ya riga gabata.
Na'am.
Allah kuma ka tsare mu.
Amin. Amin. Takardar mu ta gaba ya ce assalamu alaikum. Malam, su wane ne limaman Shi'a guda 12?
Wa alaikum assalam.
Kuma shin waɗannan limamai su ma 'yan Shi'a ne?
To, ka san ita ƙarya kullum malamai suna wata magana sukan ce alhaqqu ablaju wal batilu lajlaju.
Na'am.
Ita kullum gaskiya ablaj, ba ta neman ado.
Na'am.
Ita kuma ƙarya kullum ta talawwan kal hirba.
Na'am.
Takan yi canji yadda ka san hawainiya. Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yarda shine wanda masu kiran kansu masu bin Mazhabar Ahlul Bait suka ce shi limami na farko a cikin limamai al-ithna ashariya guda 10, wasu suka ce saba'iyya.
Na'am. Na'am.
An gane, saboda ka shi ne a matsayin limami na farko.
Na'am.
Idan ka kalli limami na Sayyidina Ali, yana son Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yadda, yana son Umar, yana son Uthman, yan uwa ne yanda ka san jiki ɗaya.
Gaskiya ne. Amin. Na'am.
Ba ma haka ba, Sayyidina Ali yana da 'ya'ya masu suna Abubakar da masu suna Umar da masu suna Uthman a lokaci guda.
Na'am. Na'am. Ya salam.
To ya aka yi haka?
Gaskiya ne.
Ba ma haka ba, ya yi aiki tare da su a ƙarƙashinsu, wazirinsu ne, yakan ba su fatawa su amfana da ita fatawar cikin ilimin da Allah ya ba shi.
Na'am.
In har gabar ta kai kamar da ake ƙarya tsakaninsu, ya aka yi zauna ƙarƙashinsu?
Mm. Ba zai yiwu ba.
Kenan ya san maɓannata ne ya zauna ƙarƙashinsu kenan?
Ba zai yiwu ba. Subhanallah.
A to kenan shine Allah zai kama shi da ɓanna kenan? To kaga ba haka lamarin yake ba.
Gaskiya ne.
To shine limami da aka ce na farko. Na biyu Alhassan ɗansa, Alhassan ibn Ali.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane ko?
Mm.
Shi ma ai ba zai yi a ce sai na Alhassan wanda Allah ya gyara al'ummar duniya ta hannunsa a ce wai kuma wai shi ɗan shi'a ne bisa wato irin wancan fahimtar ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Na uku Hussein, Sayyidina Hussein, jikan manzon Allah, Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am. Amin. Amin.
An gane ko?
Na'am.
Wanda ainihin ake kiransa As-Sajjad.
Na'am.
Ali ibn al-Hussein shi ne ainihin wato ainihin Sayyidina Ali kenan.
Shi ne Sajjad. Na'am. Na'am.
Sannan baya ga shi sai Ali ibn al-Hussein.
Na'am.
An gane ko?
Mm.
Wato Sayyidina Ali, Al-Hassan, Hussein, sai Ali ibn al-Hussein shi ne limamin.
Hussein. Na'am. Huɗu kenan.
Sannan daga shi sai Muhammad ibn Ali da ake kira Al-Baqir.
Na'am. Na'am.
Muhammad al-Baqir shi ne limami na biyar.
Na'am.
Kuma wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne na sunna, daga cikin malamai na Ahlul Bait kuma cikin Ahlus sunna.
Na'am. Na'am.
Dan manyan mutane sun yi karatu irin su Abu Hanifa.
Na'am. Abu Hanifa.
Dan ka san kwata-kwata ba sa kan abin da ake raba musu.
Allahu akbar.
Wallahi, ai kamar Sayyidina Annabi Isa ne ai. Me ba a faɗa game da shi ba, amma haka yake?
Na'am. Ina.
To haka yake. Shi mutum idan yana so ya tallata abin da yake ba daidai ba, sai ya raɓe da mutumin kirki. Yanzu ko tsine da ya bayyana, aga sai ya raɓe da me?
Na'am.
Ba da hadda Qur'ani. Ko ana son hadda Qur'anin nan.
Gaskiya ne.
An gane? Saboda Sayyidina Ali, Al-Hassan, Hussein, Ali, Muhammad bin Ali.
Gaskiya ne. Al-Hussein. Na'am.
Sannan baya ga shi sai Musa al-Kazim.
Na'am. Shi ne na shida.
Musa shi ne na shida.
Na'am.
Sannan sai Ismail.
Na'am. Na bakwai.
Sannan kuma daga ciki bayan Musa al-Kazim akwai kuma ainihin wato Aliyu Rida.
Na'am.
Daga nan kuma akwai limaman har zuwa 12, ba zan iya hararo su gaba ɗaya yanzu ba. Da yake gaskiya ban yi nazarin sunayen ba, amma da can duk mun yi lakcoci a kai duk sunayen su gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na san dai limami na 11 shine ainihin wato a
Mm. Na'am.
Muhammadu al-Mahdi, wanda shine ake jira wai yana bacci.
Na'am.
Shi Mahdi kenan shine na 12 kai, wanda yana nan yana bacci a cikin kogo mai suna Surra Marra'a, farin cikin wanda ya gani.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To waɗannan in ka haɗa wanda na gaya maka har zuwa guda bakwai, sauran kuma na gaya maka cewa ban yi nazarin su ba, amma su ne guda 12 nan da ake kira al-ithna ashariya.
Mm. Na'am.
Da fata an gane.
Na'am. Mun gane malam.
Tambayar ka 'yan shi'a ne ba 'yan shi'a ba ne.
Na'am.
Ƙirƙirar su aka yi bisa ra'ayi hadithin da ke cewa wato limamai daga ainihin limamai guda 12 daga Ƙuraishawa.
12. Na'am.
Malaman suna tuntuni sun riga sun feɗe, sun yi bayani daki-daki, ba su da alaƙa da abin da ake faɗa a yau don tallata.
Na'am. Na'am. Suna danganta kansu da su ne kawai.
Ba su ba ne, kawai dai mutum ne kan fake da abin da yake so don ya tallata son zuciyarsa.
Na'am. Na'am. Hmm. Gaskiya ne. Kuma kullum za ka samu har mutumin banza ƙoƙari ke danganta kansa ga wani mutumin kirki.
Wallahu ta'ala a'lam. Ai dama ka'idar kenan, duk wanda ke son ya tallatu to sai ya raɓa kanshi da mutumin kirki.
Na'am. Na'am.
Yanzu dukkanin ayyuka na bid'a ai akan ce ana son annabi ne.
Sosai.
Duk abubuwa na bid'a akan gina ta ne akan son annabi ko son Allah.
Sosai. Mm. Na'am.
Da zaran an zo maka da cewa son Allah sai ka yadda.
Sai ka yadda.
Ita kanta bid'a me yasa tafi haɗari?
Gaskiya ne.
Ai Al-Hasan al-Basri na cewa ko bid'a sheɗan ya fi son tafiye da babban sabo.
Na'am.
Dan ita ta yi kama da addini kuma ba addini ba ne. Yanzu misali wanda aka yi sallaci, ayi salati 10 ga annabi.
Mm.
Salati 10 ga annabi. Annabi wasa ne? Salati fa aka ce.
Ina. Sallallahu alaihi.
Sai ka ji ka ce sallallahu alaihi wasallam. To amma inda zaka tambaye shi lokacin da annabi ya yi sallah a rayuwarsa gaba ɗaya, ya taɓa cewa a yi salati 10 gare ni? Domin shi muke koyi da shi bayan sallah. An taɓa samu? Khalifofin nan nasa guda huɗu masu albarka, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, wa ya taɓa cewa? An taɓa samu riwaya ɗaya lafiyayya Sayyidina Ali misali ya ce ai salati 10 ne?
Ba mu taɓa ji
ba. Taɓa samu ba. To kai me sa kai? Ko dai ilimi ne zo min da na fi so, ko kuma a'a sun sani ne sun ɓoye, ko kuma a'a ni ɓatacce ne.
Ya salam. To wannan shi yana
Dole sai ka faɗi amsa guda To amma me yasa mutane suka karɓa?
kusa da
Saboda an raba da salati 10 ga annabi. To ka'idar ita ce, ita ɓanna kullun takan so ta shafa ma kanta jagira da fauda da gazal da jambaki da katambiri, ta yi kwalliya don ta tallata kanta. In ta fito dususu, wa zai karɓe ta? To sai dai ba ta zuwa ko'ina, tana ƙara burin ƙasa, hasken ilimi na rabke ta. Shi yasa ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Allah ya ce haka muke ɗauko gaskiya mu daki ƙarya da ita, sai ta karya ta tafasa taron. Kuna da kaico kan abin da kuke yi. Saboda haka wannan Allahumma mai ita ce amsa kan wannan. Wataƙila lokaci na gaba za mu sake kuma mu ɗauko maka duk limamin in ta kama duk mu ba da tarihin su. Wannan muna amsawa ne bisa ujala da mun yi rubuce-rubuce a kai, alhamdulillah, da bayanai da shekarun haihuwan kowanne. To an ɗauki lokaci. Da haka wannan shine abin da ke akwai. Ba 'yan shi'a ba ne, dukkanin sun karantar da hanyar manzon Allah ne, ƙarya kawai ake musu.
Na'am. Insha Allah malam, za mu kiyaye wannan dan mu dawo kanta daga baya in Allah ya so.
Barakallahu fikum. Masha Allah.
Sai takarda ta gaba, ita ma dai ta shafi 'yan shi'a. Ya ce assalamu alaikum malam, ina ji ana cewa 'yan shi'a suna taƙiyya. Taƙiyya, menene taƙiyya ne?
Kalmar taƙiyya yaudara. Dungu.
Na'am.
Dungu. Ma'ana mutum ya ɓoye abin da yake da shi na cin zarafin sahabbai ya bayyana maka yana son su. At-taqiyatu dini wa dinu aba'i wa man la taqiyata lahu fala dina lahu. Wai taqiyya addini na ne. Haka Al-Kulaini ya ruwaito cikin littafinsa Al-Kafi, ya danganta zuwa ga Ja'far Sadiq. Ina jin cikin limamin da na ambata ba ambaci Ja'far Sadiq. Yawwa, to kaga yana ciki kuma. Ƙwarai, Sayyidina Ali, Al-Hasan, Hussein, a baya ga Hussein Sai Ali, sai Muhammad al-Baqir, sai Ja'far Sadiq, madalla, sai Musa al-Kazim, sai Ali Rida.
Sai Ali.
An gane ko? Sai At-Taqi, sai An-Naqi.
Sun zo mana.
Kaga sun zo ko? Sai Al-Mahdi har zuwa ƙarshen su misali. To kaga na mance da mu amince wannan ba, amma sai mun sake koma kansu watar mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
To Allah ba mu iko.
Allahumma amin. Amma dangane da tambayar da kai cewa taqiyya, taqiyya shine na gaya maka yaudara.
Na'am. Taqiyya, mece ce Na'am.
Dan shi'a zai iya ɓoye gaban da yake da sahabbai ya nuna maka yana son su. Domin zai ce da ka mun yi imani da sahabbai, shi yana nufin sai na la'ai sahabi ne.
Na'am.
A gane?
Na'am.
Ka gaya maka dungu.
Gaskiya ne.
Zai ce radiyallahu anhu, yana nufin Sayyidina Ali ne.
Na'am.
Da waɗanda yake cewa suke irin su Al-Miqdad ibn al-Aswad, irin su Abu Dharr, Allah ya ƙara musu yadda.
Na'am. Na'am.
Shi ko mumini na gaskiya dukkanin sahabban annabi yana son su. A taƙaice taqiyya yaudara, dungu, shari'a kuma ta hana. Ba kuma zai zamanta addini na Allah ba. Shi yasa yake da matuƙar wahalar gaske Ahlus sunna su saki jiki su amince, sai idan duk abin da aka faɗa na zagin sahabbai duk a fito a ƙona littattafan, a yi bara'a, a bar su, a koma zuwa ga asalin addinin da manzon Allah ya karantar kafin duniyar karatu da ilimi su amince. Aina.
Alhamdulillah. Sai takarda ta gaba, wannan ya ce assalamu alaikum. Malam, na taɓa ji ka yi maganar wani sahabi da ya yi magana bayan mutuwarsa a wata laccarka. Wane ne wannan sahabin? A tuna man sunan shi.
Eh, sahabin da ya yi magana bayan mutuwarsa shine Zaidu ibn Kharija.
Na'am.
Zaidu ibn, da muna da Zaidu fitattu guda uku. Zaidu ibn Thabit.
Zaid ibn Haritha.
Yawa, ma'abocin sanin gado.
Na'am. Na'am, Zaid ibn Thabit. Na'am.
Afradukum Zaidun wa nahi kabiha. Inji Imam Rahabi.
Na'am.
Wanda ya fi kusanin ilimin gado shine Zaidu. To akwai wannan Zaidun.
Na'am.
Shine baban Kharija kuma Ibn Zaid ibn Thabit.
Na'am.
Daga cikin fuqaha Madina guda bakwai ɗin nan.
Na'am.
To akwai wannan, sannan akwai kuma Zaidu ibn Haritha ibn Sharahil Kalabi, wanda shine Qur'ani ya ambace shi karara.
Na'am.
Lamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha.
Na'am, Zaid ibn Haritha ne.
Yawwa, akwai kuma Zaid ibn Kharija.
Na'am.
Haka Zaid ibn Thabit ibn Haritha ibn Kharija.
Ibn Kharija. Na'am.
To shi ibn Kharija ɗin shine wanda ma'abota ilimi ke cewa yayi magana bayan mutuwarsa a cikin kutub na tarihi da malamai suka ambata.
Na'am. Na'am.
Allahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
To alhamdulillah. To sai malam tambaya ta gaba. Wannan yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma gafarta masa.
Wa iyyakum, wa iyyakum, jazakumullah.
Don Allah ina neman ƙarin bayani game da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana cigiya a musulunci a masallaci.
Allahumma amin ya Allah. Allahumma amin. Allahumma salli wa sallim.
Ya hana cigiya a masallaci. Shin sanar da tsuntuwa bai shiga ciki ba?
Eh, a wato wannan dai hadisi tabbatacce ne cikin abin da na sani cewa duk wanda ya tashi wato yunshidun ad-dalla la raddaha Allahu alai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani mutum ya tashi yana cigiyar ad-dalla, abinsa da ya bace, aka ce kada Allah ya maida maka abin da ya bace dai.
Na'am. Na'am.
To amma ya bambanta da shi abin da ake neman nan fa an riga an same shi.
Na'am.
Jama'a, wani ya yadda agogonsa gun alwala, in ka san naka ne ka zo.
Na'am.
Ya bambanta da jama'a kaza nawa ya ɓace ina cigiya.
Na'am. Ya sha bambam.
Dole ka bambanta tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Zahirin nassin hadithin ya hana.
Wannan nema ake, wannan kuma sanarwa ake yi.
Madalla, tunda ai cewa la radda Allah, to ai nan Allah qad raddahu ilaik.
Na'am. Na'am.
An riga an yi raddin abun, an riga an same shi. Saboda bambanci tsakanin su, bainahuma yani furuq wa tabayun.
Na'am. Na'am.
Eh na'am, wallahu ta'ala a'lamu bihi tawfiq.
To malam, sai takarda ta gaba ya ce da fatan malam ya wuni lafiya.
Insha Allah.
Malam, menene halarcin yin addu'a da ayoyin Alƙur'ani a cikin sallah kamar Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar?
Eh, abin da ya kamata a kiyaye shine duk lokacin da aka ce ga tsari ga kuma karantarwa irin ta musulunci, to mu tsaya a kai.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i, amma kuma an hana karatun Qur'ani a cikin sujuda da kuma mai ruku'.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in dai addu'a ce, to ka lazimci wanda manzon Allah ya yi.
Na'am.
Wasu na ganin a'a, tunda dai addu'a ce, to sai mu kalli ruhin buƙatar. In nace rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, to ai wannan addu'a ce.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Tare da cewa Qur'ani ba ina yi a matsayin ina karatun Qur'ani ba ne, amma dan ka zauna lafiya, tunda Qur'ani ne, ka nemo wata addu'a da ta fassara bukatarka, ba sai ka karanta Qur'ani ba a cikin sujuda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ni ina ganin wannan shine al-aslam, shi yafi kwantar da hankali in ba kana dalili ƙarara da ya ce kai haka ba ne.
Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lamu bihi tawfiq.
To alhamdulillah. To malam, sai takardar mu ta gaba, wannan neman jan hankali ne. Ya ce don Allah malam, ina so a yi mana jan hankali dangane da sada zumunci. Da yawa yanzu mutane sun daina sadar da zumunci, mutum ya taka ya tafi wurin ɗan uwansa. Mai ƙoƙarin zumunci ma ke yi ta waya kawai, wayar hannu. Ya ce don Allah ina son a ja hankalin mutane game da wannan al'amari.
Subhanallah. Fa hal asaitum in tawallaytum fil ardi an tufsidu, fa hal asaitum an tufsidu fil ardi, fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum.
In tawallaitu fa hal asaytum in tawallaitum an tufsidu fil ard. Na'am.
Allah ta'ala yana cewa fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa samu a'ma absarahum.
Na'am. Absara.
Can cikin suratu Muhammadin, suratul Qital.
Na'am.
Fa hal asaitum, shin kuna buƙata, in tawallaitum, idan kuka ba da baya ku je kuna banna a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum shine mahallin shahid, ku dinga gutsutsure zumuntanku.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu, ya la'ance su, ya makantar da ainihin ganinsu, ya kuruntar da jinsu.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan tunda a ciki Allah ya yi maganan in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum.
Na'am.
Kaga wato tawallaitum, juya baya, da kuma tufsidu, ifsadi, da katsa zumunta, ai yanke zumunta duk yana cikin su ai.
Na'am.
Amma da yayi wato ijmali sai tafsili, da ya ambace su gaba ɗaya sai ya zaƙulo zumunta, katse ta, ga masifar da ke ciki.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce waɗannan su ne wanda Allah ta'ala ya la'ance su.
Na'am.
Ashe yanke zumunta ba ƙaramin hatsari ba ne.
Na'am.
Ya tabbata cikin littafin da Imamu yani Ibn Hajar ya koro cikin Kitabul Jami Albirr was-Sila, hadithi tabbatacce, wanda ke so arzikinsa a yi masa jinkiri a rayuwarsa, a faɗaɗa masa, falyasil rahimahu, ya sada zumuntansa.
Na'am. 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 Na'am.
Sai suka ce abin da ake nufi da in yana buƙatar jinkiri da kuma yalwar dukiya, ai ba ana nufin ajali ya zo a ce ba zai mutu ba ne.
Na'am. Mm. Na'am.
A cikin ɗan ƙaramin lokaci na rayuwa sai ka iske albarka ta yi yawa, ya sada da zumuntarsa.
Na'am. Mm.
Saboda haka sada zumunta ɗaya daga cikin muhimman abubuwa ne da shari'ar musulunci take ba da muhimmanci.
Na'am.
To sai dai yau mun samu kanmu a zamanin da za mu ce eh akwai sauƙi amma ba sauƙi.
Na'am.
Yau a dalilin waya, ƙila wanda yake ɗan uwanka ne na jini, ga zumunta mai ƙarfi tsakaninku, sai ka buga masa waya.
Mm.
Kana zaune ku yi gaisuwa, kana ganin ka ƙare.
Mm. Yana nesa. Na'am.
Bai kamata ba.
Na'am.
Abin da magabata suka zo kusa da Allah ta hanyarsa, su je gaba da gaba su sada zumuntar, wannan abin yana nan bai gushe ba, ba kuma zai gushe ba.
Mm. Allah ka ba mu ikon yi.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Amma na yadda sada zumunta ta hanyar waya, ta hanyar text message, wannan muhimmin abu ne.
Mm. Na'am.
Amma akwai wanda yanzu misali mutum ya ce to shikenan, wan baban shi, ƙanin baban shi, ƙanwar mahaifiyarsa, ya ce ba komai, magana ta waya ta isa.
Na'am.
In har haka ne, a to magana ta waya ta isa tsakaninka da mahaifinka mana in yana raye.
Ba zai yi ba.
Amma dole sai ka je ka gan shi gaba da gaba, ka ganta gaba da gaba, hankali ya kwanta.
Gaskiya ne.
To haka wannan shi ma kan abin da ya shafi 'yan uwa na jini, 'yan uwa na zumunta, a je a kai musu ziyara gaba da gaba, shi yafi alkhairi fiye da dogaro da ainihin waya kawai ko abin da ya shafi haka.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin, amin malam. To takardar mu ta gaba malam, wannan take cewa, Allah shi gafarta malam, ni ce na sha maganin tsayar da haihuwa. Da lokacin al'ada ta ya zo sai ya zama al'adar ta ƙaru kuma takan yi min wasa, ta zo ta ɗauke, ta zo ta ɗauke. Shin idan wannan jinin ya zo zan bar sallah ne da azumi da duk abin da aka hana ni lokacin da nake cikin jinin al'ada?
Sautari irin wannan tambaya in ta zo min ni, nakan ce tun da kin ce a dalilin shan ƙwayoyin hana haihuwa ne haka ya faru, to me ya kai ki jangalo wancan matsalar?
Na'am. Mm. Na'am.
Har nakan ba da fatawar da ɗan Abbas Allah ya ƙara masa da yake cewa kowannen ku sai ce Ibn Abbas, sai ce law ittaqaytumullah la ja'ala lakum makhraja.
Mm. Na'am.
Dan ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Amma nan bai kore ba da amsar ba.
Na'am.
Kowannen ku sai je abin da yake so ya ce Ibn Abbas, Ibn Abbas, da kun tsoraci Allah da Allah ya sanya muku mafita.
Na'am.
Farko tukun, wa ya ce a sha ƙwayar hana haihuwar?
Na'am.
A dalilin shan wannan ƙwayoyin hana haihuwa sai jinin hailarki gaba ɗaya rikice, ya zamanto yana miki ya je ya dawo.
Mm. Na'am.
To abin da zaki da farko tukun, ki dakatar da wannan shaye-shayen.
Na'am. Na'am.
La'alla in kika dakatar sai Allah ya maida miki jininki yanda yake bisa ɗabi'arsa. La'alla shan nan naki ne ya haifar da wannan rikita-rikita ɗin.
Mm.
Wannan shine mataki na farko tukun.
Na'am. Daina sha.
Ki bar wannan, domin ko a duniyar ilimin likitanci ne sukan ce in ka gano dalilin ciwo to ka bar shi.
Mm. Na'am.
Misali in ka san duk lokacin da ka ci ayaba kana jin wani mugun ciwon kai, haka kawai to ka bar shi ba.
Na'am. Shikenan.
Shi ne babban maganinka. In dai kai yanayin jikinka, saboda jiki yana da system, yana da nizam.
Na'am. Na'am.
Nizamin jikinka baya karɓan cin ayaba. Da wani dalili baka sani ba, haka mai duka ya ga dama.
Na'am.
Yanzu zuma ba magani ba ce?
Na'am. Magani ce.
To amma akwai wanda in sha zuma ba zai baya zama lafiya.
Allahu akbar.
Sai ka haƙura.
Na'am.
Bai sa ka ƙaryata abin da Allah ya faɗa ba. A'udhu billah, Allah ne ya faɗa.
Mm.
To amma Allah ne kuma ya ga dama jikinka ba zai karɓa ba.
Gaskiya ne. Mm.
Kai nadiri ne, ba a aikinka.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan shine da haka waɗanda suka sha ƙwayoyin nan na hana ɗaukan ciki ko ƙayyade iyali sai ya zama musu rigima.
Mm.
To su dakatar, ki ga ya Allah zai yi.
Na'am.
Idan tare da wato kin dakatar rikita-rikitan bai kai ba, to sai ki duba shin jinin haila ne?
Na'am. Mm.
Dan kin san shi da kalarsa, da launinsa, da shakarsa.
Na'am.
In duk ya tara kamannin jinin haila, to duk lokacin da ya zo jinin haila ne. Saboda ka'idar ita ce hana sallah, karki sallah in jinin ya zo ne.
Na'am.
Sukan ce al-hukm yaduru ma'al illa wujudan wa adama.
Mm. Na'am wujudan. Na'am.
Saboda ka in dai jinin na nan, magana ta ƙare.
Na'am.
Sai dai sai ki sha wahala gwargwadon abin da kika jawo ma kanki misali.
Na'am.
Amma inda misali haka kawai kina zaune, akwai wanda ke musu ai ba sai sha wannan ƙwayoyin ba. To amma muna magana kan abin da kika tambaya ne.
Mm. Na'am.
Da haka idan ya zo miki ki dakatar.
In ya ɗauke shi kenan. Har ya cika kwanaki 15 da wasu daga cikin fuqaha muke faɗi, in ya kai 15 sannan sai ki manta da shi. Kila sai zamanto abin da suke kira damu fasadin, jini wanda yake na ciwo. Ba za ki ba shi hukuncin jinin haila ba. Da fata an fahimta? Amma a bar wancan abin da aka ɗauko na shan ƙwayoyi saboda wai hana ɗaukan ciki. Ki ga me Allah ta'ala zai. To ta yiwu kafin lamari ya koma daidai kina cikin wannan rikita-rikita. To muddin jinin ya zo, in dai shi ne yanda kika saba da launinsa da kalarsa, a jinin haila ne. In ko shi ne, to za ki bar duk abin da aka ce ki bari, miji ba zai zo kusa da ke ba har ya kai kwanaki 15. Wannan magana ce ta fuqahul malikiya wasu daga cikinsu. In ya wuce to sai ki bashi, ba jinin haila ba ne, ki ci gaba da harkar ki, sai ya zama ciwo kenan. Allah ta'ala ya samu dace ya kuma sa an gane wannan bayanin da kyau.
Amin malam, amin malam. To takarda ta gaba wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam ilimi mai amfani.
Wa iyyakum, wa iyyakum, Allahumma amin.
Malam, ni ina son haddar Alƙur'ani. Ya ce wace shawara malam zai bani don in samu sauƙi wajen kiyayewa?
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه har zuwa ƙarshe can cikin suratu Saba. Allah ya ce sannan sai muka ba da gado, aurathna ya ce muka gadar da littafin nan, sai ce ga waɗanda muka zaɓa. Ashe kenan samun haddan Ƙur'ani wato amru ne istifa'i, istifa'un rabbani samawi. Wani zaɓi ne da Allah ke wanda ya ga dama cikin bayinsa.
Allah ka zaɓe.
Allah ka zaɓe mu, ka ba mu, don ba ƙaramin abu ba ne. Wa qari'uhu al-mardiyyu qarra mithaluhu kal turajjih alayhi murihan wa mukila, ji Imam Shatibi yana ma Qur'ani kirari. Makarancin Qur'ani mardiyyu yardadde ne, misalinsa ya tabbata kamar uturujja ne, ga ƙanshi ga daɗi. Allah ka ba mu. To amma wace shawara? Na gaya maka zaɓi ne. Shawarar farko ɗayan biyu, ko dai ka ce shawara lokacin kana yaro, wannan kuma nauyin iyaye ne, ko kuma a yanzu a yanda kake. Wani mai hikima yana cewa in kana son hadda Qur'ani kar ka bari ka wuce shekara 25. Sai muka ce ba lallai ba ne, ba abin da Allah bai iya ba. Na karanta labarin wata tsohuwa 'yar shekara 90 ta shirya walima don a taya ta murna haddace Qur'ani a shekara 90.
90.
Ƙwarai da gaske. Tana murna a taya ta wannan abu. Kenan ba abin da Allah bai iya ba. Da shekaran ka 100 in ya ga dama sai ya baka. Amma tunda ana magana ne kan abin da suke kira alwaqi', linakun waqi'iyyin, realities. Shawarar da zan baka shine farko dai ka nisanci sabon Allah in kana yi. Dukkanin bawa yana sabo. Allah ka tsare mu daga ayyukan sabo. Na biyu, ka nace makaratun Qur'anin. Idan ka yi ka nace ka yi ta yi. Domin shi Qur'ani yana buƙatar tikrar. Sukan ce ma takarrara taqarrara. Ma takarrar taqarrara. Duk abin da ya maimaitu to kuma sai ya zauna. Sannan abu ne muhimmin gaske lokacin sallar asubahi, ka abin da ka haddace ka yi ta yin bita da asubahi. Wa bil asharihim yastaghfirun. Sannan kullum ka ringa ɗaukan aya biyu ne, aya biyu. To balantana kuma zamanin yau harkokin nan na waya da intanet da misali kwamfuta da irin su iPad, za ka iya samun tsarin haddace Qur'ani. Za ka a cikin iPad akwai wurin da za ka shiga ka haddace ainihin aya a dalilin yawan maimaitawa. Akwai inda za ka taɓa ta maimaita maka sau 100, maimaita babu iyaka. Shi ka duk abin da ya maimaita zai zauna.
Zai zauna.
Sannan kuma ka tashi ka dinga tsayuwar dare da abin da ka haddace. Idan ka haddace aya 5 yau, yi ƙoƙari ka yi tsayuwar dare da ita. Sannan kar ka yadda ka haddace fiye da aya 2. Akwai ayar da ma idan ka zo, akwai ayar da idan ka zo kanta to tafi ƙarfin ka haddace ta. Misali ayar bashi, aya mai lamba 282, ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktu, a zuwa ƙarshe, ita kaɗai ta cinye shafi guda. To kaga wannan tafi ƙarfin ka ce zaka karanta ta a tashi.
Sai a rarraba ta.
Wasu kuma 'yan baiwa ne kawai, kana karanta masa ɗaya, biyu, uku ya haddace.
Allah ka ba mu.
Allah ka ba mu irin wannan ya rabbal alamin. Wannan shine. Sannan kuma ka lazimci idan kasad ne to malami guda ɗaya. Muhimmi ne. Misali idan kana so ka lazimci Sadiq al-Minshawi, kasad ɗinsa ko album ɗinsa. Ka lazimci misali Khalil Husari rahmatullahi alaihi ko Sheikh Muhammad Zaman.
Ko irin su Muhammad al-Ayyub al-Burmi, ko irin su makarantar hatta namu na gida da muke da su makarantar mu yan baiwa, ka lazamci ƙasar ɗin mutum ɗaya yana da kyau.
Na'am. Na'am.
In kuma mushafi ne, to ka ɗauki wato ruwaya ƙwaya ɗaya, riwayar Imam Hafs an Asim, riwayar Imam Qalun an Nafi' ko Imam Warsh an Nafi', ko riwayar Imam al-Bazzi da As-Susi daga irin su misali Abu Amr al-Basri, ko riwayar ga sunan riwaya da muke da su.
Na'am. Mm. Na'am. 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 Na'am.
Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqal qur'ana azban wa salsala.
Mm. Na'am.
So ka ɗauki kowanne ƙwaya ɗaya ka mai da hankali, sannan kuma ka yawaita bita, sannan
Mm.
ka karanta cin abinci.
To, cin abinci ma.
Eh, la ta'kulanna min at-ta'ami tasammunan fajusumu ahli al-ilmi ghayru simani.
Na'am.
Wai ka ci abinci kar ka dinga cika ciki kwajaja dip dip dip. Domin idan ka cika ciki, to ina maganar Qur'ani? Sukan ce idza tala al-batn al fikr.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan kana son ka tashi ka dinga hadda, to karanta ci.
Na'am.
Ma ka ci sakwara, ka ci gabza, ka ci tuwo, ka ƙoshi, sai ka dinga nishi ɗaiɗai kana harbawa ɗaiɗai.
Na'am. Na'am.
Yana da wahala ka tashi kai muraja, kai muzakara.
Na'am.
Sannan ka ɗauka ma kanka ka'idar yawaita karatun Qur'ani kullum. Misali ka sa duk sati zaka yi sauka.
Yawan bita kenan.
Wallahi yawan bitan nan yana da matuƙar tasiri.
Na'am.
Allah ka samu dace. Amin ya rabbal alamin.
Allahumma amin, Allahumma amin. To malam, gashi muna da sauran tambayoyi kuma ana ɗaga mun hannu, lokaci ya kawo jiki.
Haka ne.
Dama Bahaushe ya ce laifin daɗi ƙarewa.
Allahu akbar.
Tambayoyin sai na ji kamar yanzu nan muka fara, kamar kuma mu ɗore mu ci gaba da karanto su.
Ya salam, ya salam, ya salam.
To amma saboda yanayi na lokaci za mu dasa aya a nan. Muna yi wa malam godiya da wannan hidimtawa wannan fili da yakan yi, ya ajiye ɗawainiyoyinsa da al'amura da suke gabansa, ya zo domin amsa mana waɗannan tambayoyi da za su amfanar da mu don ci gaban addinin musulunci da kuma bunƙasar ilimi game da shi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fikum, waffaqakum Allah.
Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa cikin wannan al'amari ya kuma kare rayuwarku gaba ɗaya malamanmu na addini.
Amin ya amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
Kuma muna godiya ga wannan kafa mai albarka, kafar Sunna TV, wadda ke ɗawainiyar yaɗa ilmomi na addinin musulunci babu dare babu rana koyaushe, awa 24.
Masha Allah.
Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Al'ummar musulunci suna farin ciki da wannan kafa. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ƙara wa wannan tasha albarka, ya kuma sanya ta zama dalili na kuɓutar da yawa cikin al'umma daga duhu na jahilci.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Muna roƙon Ubangiji waɗanda suka yi ƙoƙari da gwagwarmaya wajen tabbatar wannan tasha, Allah ya ƙara musu arziki mai amfani ya kuma ƙara musu albarka.
Amin ya Allah. Amin.
Da wannan muke sallama ga 'yan uwa a madadin mai ɗaukan hoto da kuma shi babban malamin a Sheikh Muhammad bin Uthman, da ni da na karanto tambayoyi muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني
All across ocean and land.